'Yan uwa dangi Hausawa a hukum. Yau muna 23 ga watan 8 shekara ta 2026. Sunana Kaltum Alin Bajitami. Kamar yadda kuka ga waɗannan hotuna na mutum takwas. Murna tana tare da ni, za mu yi fashin baƙi akan abin da yawancin 'yan Nijar ma ba su sani ba akan waɗannan la'antattu guda takwas. Da kuma 'yan Sudan da kuma 'yan Najeriya, kuma dukkansu Fulani ne, mutum ɗaya ne kawai wanda ba Bafulatani ba, shine Macron. A farko akwai Dahiru Mangal. Dahiru Mangal da wuya ka ga ya fito tare da 'yan uwansa Fulani, ko da yaushe a ɓoye ike ta ƙarƙashin ƙasa. Akan ya saka rigar Hausawa, baya so a gan shi da Fulani don kar a gane shi. Wuta ta yi wuta. Yanzu ya zamanto yana fitowa ɓaro-ɓaro da shi da tsohon banza Umar Faruk. La'anatullah alaih. Na biyu akwai Bazoum ɗan Janjaweed. Bazoum miƙiyin baƙar fata, miƙiyin zaman lafiya, miƙiyin Hausawa. Allah sarki Bahaushe. Haƙori kawai in ka ga farinsa shi kenan sai ka bi. Yanda kake ɗaukar kanka, haka kake ganin kowa. Bahaushe inda za ka yi mar murmushi, ka yi mar magana mai daɗi, ko da a zuciyarka ba ka son sa, ko da ka ɓoye wuƙa za ka caka mar in ya juya, to nan take zai yadda da kai. Wannan yadda tana cutar da mu. Kuma har abada Bahaushe sai dai ya ɗauki wani ya ɗora shi akan shugabanci kuma ya bi. Kai za ka ɗauki mutum, ka ɗauko shi daga cikin toka da rairayi. Ku tara kuɗi a sai sabulu, ku tara kuɗi a sai ruwa, a yi mar wanka, ku tara kuɗi a saya mar kyakkyawar shadda, wani ma sa'in mota, da takalmi da agogo da turare, kuma ku koma ku tsugunna a gabansa kuna ranka ya daɗe. Wannan ita ce gaskiya abin da mu Hausawa muke yi. Gaskiya. Duk wanda ya fito ya ce shi shugaba ne, Bahaushe idonsa a rufe akan ba son shugabancin sai i bi. Shi yasa aka rena mu. Kuka ga Labaran Koguna Buzu ya fito ya ce shine sarkin Hausawa na Afirka. Kuka ga Abdallah Abdallah ɗan Fulani ya fito ya ce shine shugaban Hausawan Najeriya, kuma ba abin da aka yi. In wata ƙabila ce, da tuni waɗannan suna cikin ƙabari. Da tuni wallahi waɗannan ba sa duniya. Duk wanda ya fito ya ce shugaban Bahaushe ne ba Bahaushe ba ne, na rantse da Allah da wata ƙabila ce. Waɗanda duk suka ce Hausawa ne da yanzu ko suna kurkuku ko suna ƙabarinsu. Amma akan ba mu san ciwon kanmu ba, mu dai kawai a shugabance mu. Kaga muna neman wa zai shugabance mu guri-guri da ƙafar mu. Za mu tafi gurin wanda Bafulatani ne mu ɗauko shi mu ɗora shi akan mai shugabance mu, sai ya yi ƙarfi, ya sai makamai, ya bai ƴan uwansa su yi ta kashe mu. Ƙwarai da gaske. Ba haka muka yi wa Buhari ba? Da kuɗinmu muka jefa wa Buhari kuɗi a banki, ya yi ƙarfi, yana hawa kan karagar mulki, sai makamai ya bayar aka ci gaba da kashe mu. Yanzu akwai wani ana ce masa Kwamanda a Ghana, buzu ne, uwarsa Bafulatana, shine shugaban ƙungiyar Hausa da Hausawa. Kai in ban da an rena Bahaushe, wa ake wa haka a duk duniya in ban da Bahaushe? Ga Abdulbaki Jari, wanda kowa san Bafulatani ne. Ga Umar Faruk, wanda kowa san Bafulatani ne. Da Umar Faruk da Dahiru Mangal, waɗannan Fulani ne uwa da uba, amma sun shiga rigar Hausawa shekaru aru-aru ba a gane su Fulani ba ne sai a wannan karan. Ga Khalid Salis, ko da yake dai Khalid Salis da bakinsa ban taɓa ji ya ce shi Bahaushe ba ne. Amma Hausawa namu ne, namu ne, ana ta bi, yana ta kashe su, yana ta kashe su, sai da wuya ta yi wuya, sannan waɗansu suka kauce, wasu har yanzu suna nan suna bin sa. Sai wa? Sai Bello. In ka ji an ce Bello, jaki kenan. Wanda wannan a mulkinsa Ba a san miliyan nawa aka kashe a Zamfara ba, yadda Zamfara ta zama kamar kwata, kamar abbatuwa da jinin 'ya'yan Hausawa. Sai Sunusi Lamido Sunusi, shugaban ƙungiyar Tafital Fulako ta duniya, wanda duk ta'addancin da ake a wasu ta Afirka a lalitarsa ne. Ya yi minista na wannan gwamnan banki, ya ɗebi dukiyar da ba a taɓa sata irinsa ba. Akwai Macron, wanda shine shugaban Faransa, wanda duk bala'i da masifa da Najeriya da Nijar take ciki shine ike taimakawa Fulani, da shi da Iran da Turkiya da Lebanese da Pakistan. Ƙwarai da gaske. Sai minista na tsaro Hassan Ike, wanda kowa ya san fuskarsa. Ba don an yi juyin mulki ba, waɗannan su uku ɗin nan, da Macron da Bazoum da wannan Hassun ɗin nan, da yanzu wata maganar ake tsakanin Najeriya da Nijar. Ina kiran 'yan Nijar, ku zuba wa Salihu Jangwarzo ido, ku zuba wa Lawali ido, ku zuba wa Salihu Jangwarzo ido, ku zuba wa Lawali ido. Waɗannan maciya amanar ƙasa ne. Mutanen Bazoum ne, Bazoum suke wa aiki ta ƙarƙashin ƙasa, suna tare da waɗanda suke so a kawo juyin juya hali a Nijar. Dukkansu ba amintattu ba ne. Muna addu'a Allah ka kare Nijar, ka kare Najeriya, ka kare Afirka gaba ɗaya. Allah ka tozarta Fulani, ka tona musu asiri da su da iyayen gidansu 'yan Faransa. Murna, bayan wannan shimfiɗa mai tsawo, da me kika zo mana?
اليوم إن شاء الله أهوكم. اليوم نتكلم عن هو صندوق أسود، الصندوق الأسود لخبة سكة عمر فاروق ومنقل وهسومي وبازوم، كيف بيسيطروا على الموية.
Yau za mu yi magana akan abu bare sensitive a Nijar da Bazoum da Hassun da Sa'ada Abubakar da Umar Faruk. Me suke nufi na rufewa hanyoyin ruwa a Nijar? Saboda kun san nan gaba yaƙi za a yi a kan ruwa ba a kan man fetur ba. Ruwa shine zai zama dukiya, sai ruwa ya fi man fetur tsada a gaba. Macron ya sani, Bazoum ya sani, Hausawa ne ba mu sani ba. Za mu ji irin abin da Bazoum da Hassun suka shirya ba don an yi juyin juya hali ba. Bismillah Murna.
أول شيء حنبدأ عشان إن كان في النيجر أو في نيجيريا، خصوصا أراضي الهوسة، لازم يعرفوا هم اللي يمتلكوا أكبر مخزون موية في العالم.
Hausawa da kuke Nijeriya ko Nijar, ku sani kowace ƙasa Allah ya shimfiɗa mata albarkacin ƙasarta. A duk duniya, duk duniya, babu inda Allah ya shimfiɗa ruwa kamar a wannan ɓangare na ƙasar Hausa. Bazoum ya riga ya yi agreement da Fulani da Faransa. 'Yan Middle Belt, kusan abin nan ya shafe ku. 'Yan Middle Belt, dukkan ku jihohin nan na tsakiyar Najeriya, kusan wannan ya shafe kar ku ji muna Hausa, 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 a'a, har ku. Don haka ku san hatsarin da Fulani suka shirya mana a Nijar ba don Allah ya ƙwato mu ba. Allah ne ya ƙwato mu. Sa'ada Abubakar, Ɗahir Mangal, Umar Faruk, Sunusi Lamiɗo Sunusi, da su Bazoum, da Faransa, da Hassun, ba don an yi juyin mulki ba, dukkanmu da mun yi kukan jini. Da ba a san irin bala'i da masifa da Bazoum da Faransa da Fulani za su samu ba. Bazoum ɗan Janjawi ne, matarsa Bafulatana ce. Amma suna ƙaryar Larabawa. Bazoum fa ba shi da asali.
Ba wanda ya isa ya bugi ƙirji ce ga asalin uwar Bazoum ko ubansa. Ƙarya ne. Ko kuma masoya Bazoum na Nijar ne muku jan hankali. Wani sa'in ɓera a garin kwaɗayi yake mutuwa. In kana so ka kama babban kifi, sai ka jefa masa ƙaramin kifi. In akwai wanda ya amfana da gwamnatin Bazoum, yau kuke ƙiyayya da Cani, to ya kamata takalmin Cani ma ku girmama shi, ba Canin kansa ba. Ci gaba murna.
الفلاني دايما يوروا انه هم ما يقدروا ينفصلوا عن الهوسة، ودايما في مراكز الحكم، لأنه دايما في المنابر العلمية أو الأماكن الاجتماعات يرددوا إنه من يسيطر على المياه يسيطر على العالم. والهوسة مدى تاريخهم سبب سيطرتهم وإنشائهم السبع ممالك وجود المياه، حكم الهوسة كان قايم على الموية، كانت هذه قوتهم.
Za ku ji Fulani suna cewa ba wanda ya isa ya raba Bahaushe da Bafulatani. Da Allah, kafin na ƙara wannan fassarar, ina so in tambayi Hausawa, me dalilin Bafulatani yake tsoron ya rabu da Bahaushe? Bafulatani mai ilimi ne, Bafulatani musulmi ne, Bafulatani ba kaɗa ba ne, ba haɓa ba ne, ba jahili ba ne, Bafulatani ba baƙi ba ne. Me isa ake so i zauna da haɓa da kaɓa da bamaguje da jahili? Me dalili? Domin sunannakin mu kenan a gurin Fulani. Domin yau ina wani dandali, mayaƙi yana magana sai wani Bafulatani yake dariya. Sai na ce kaji wanda bai iya harshensa ba, shi ike wani dariya wanda ya iya harshensa. Mulkin da Hausawa suka yi tun ruwan tufana, Hausawa suna ƙaddasa ruwa, suna darajanta ruwa, ba ga Bahaushe yana ɓarna da ruwa ba. Za ku ji a duniya ana nan gaba wanda i mulki ruwa i mulki duniya. To za ku ga irin ta'addancin da Fulani suke a ƙasar Hausa da Middle Belt. Waɗannan gurare nan Allah ya shimfiɗa ruwan da bai shimfiɗa a duk duniya ba, Fulani kuma sun san haka. Shi yasa kuka ga suna ce ba a isa a raba ba, ba a isa a raba ba, an yi auratayya hanta da jini. Ƙarya suke. Me yasa suke kashe Hausawa na ƙauye? Sun imani mu na cikin birni cewar babu mu. Ai duk wani Bahaushe ya auri Bafulatana a haukansu. Yasa suke kashe 'yan uwanmu a ƙauye. To wannan albarkacin ƙasa da Allah ya shimfiɗa a ƙasar Hausa, da tarihin Bahaushe and legacy, da kirkin Bahaushe, da darajar Bahaushe, da zamantakayar Hausawa, da harshen da Allah ya baiwa Hausawa. Fulani su la'antattu ne, ba su da wannan. Nan can ba isa a raba ba. Idan yau Bahaushe ya rabu da Bafulatani, Bafulatani abin tausayi ne a duk inda ike. Abin da kawai za ku yi Hausawa, rabuwa da Bafulatani duk inda yake a doron ƙasa, da kuma dasa wa 'ya'yanku tsana da ƙiyayyar Bafulatani. By the way, duk ɗan Bafulatani da kuka gani tun yana yaro ake dasa mar ƙiyayyar Bahaushe. Tun yana yaro ake dasa mar ƙiyayyar Bahaushe. Adalcin da za mu yi wa 'ya'yanmu shine mu dasa musu ƙiyayyar Fulani a zuciyarsu. Ci gaba murna.
الآن نفتح المخطط أو الخريطة الاستعمارية لأقاليم الهوسة، المناطق اللي فيها الموية وتوطين الفلاني الرعاة وعرب الشتات اللي جايين زي الجنجويد في الأقاليم هذه.
Za mu buɗe black box na map ɗin da Fulani suka yi. Ƙaƙa idan an goge Hausawa an tashe su, za a ɗauko Fulani da 'yan Janjaweed a dasa su a ƙasar Hausa da Middle Belt. Ƙwarai da gaske. Wannan karita za ku ji ta sannu a hankali ɗaya bayan ɗaya. Amma kuma abin da Fulani ba su sani ba, lokacin da suka zana wannan map ɗin, ce suka ce Bahaushe bai isa ya ce komai ba, waye zai magana, wa isa yi magana? Domin Fulani sun yi imani duk abin da za a yi wa Bahaushe, Bahaushe ba zai magana ba, ba wanda zai sani. Shi yasa da muka fito a farko suka ce ai ba Hausawa ba ne. Ci gaba murna.
قامت نخبة سوكوتو مع حسومي مسعود وبازوم وواجهاتهم الأمنية الداخلية والخارجية باستجلاب الرعاة وعرب الشتات وتوطينهم في أراضي الهوسة وتمليكهم إياها.
Fulani sun ebo Fulani daga ko'ina a duniya. A ɓangaren Najeriya sun zuba su, akwai wanda suke ƙasar Hausa, akwai wanda suke aka sa su a Middle Belt ba tare da an sani ba. A ɓangaren kuma mutanen Bazoum, akan akwai koɗaɗɗu a Nijar, an dasa su a Nijar ba tare da 'yan Nijar sun sani ba. Amma babban farin ciki da na ji, Nijar sun fara karɓewa fasfo ɗin waɗannan mutane. A lokacin da na ce Fulani za a kore ku, kuka ce wa isa ya kore ku? Ku ba 'yan ƙasa ba ne, citizen ne. Indigene ne, ba a iya koransa. Yau allin ba duk abin da za ta yi a Najeriya ba wanda ya isa ya kore ta. Murna ɗin da take magana yau in ta zo Najeriya ba wanda ya isa ya kore ta. Amma ku, ku fice daga wannan ƙasar ba wani wuya ba ne. Saboda ku ba indigene ba ne. Ku duba a wayar ku, ku ga Kuwait. Kuwait. Akwai waɗanda kakanninsu a Kuwait aka haife su. An karɓe fasfo ɗinsu, an kuma tasa su. Ina ba ku wannan tabbacin. Wannan abin zai afku a kanku. Ci gaba, Murna.
استراتيجية السيطرة على شرايين المياه هذه أشرف عليها شيطان سوكوتو مع بازوم وحسومي، إنه هذه الأماكن ما كان توطين عشوائي، كله متركز على أحواض المياه والآبار اللي مليانة موية، إنه هم خلاص هذه المناطق صارت حقتهم وتملكوا الأراضي فيها.
Sa'adu Abubakar da Bazoum da Hassoun. Wannan Hassoun shine gashi a kusa da Macron, shine minista na tsaro a lokacin Bazoum. Sa'adu Abubakar, Bazoum, Hassuna da Umar Faruk da gaggagaggan injiniyoyi kamar Rabi'u Musa Kwankwaso su suka yi survey ɗin jihohin nan namu 19. Duk inda ruwa ike, yadda suka yi marking ɗinsa. Nan da shekara 50 sai ya zama wannan gurin na Fulani. Buhari ya taka rawar gani, to amma ga Buhari ya mutu, bai ga abin da ike so yi ba. Da nufin Buhari kafin i sauka, rabin wannan abin da suka shirya zai tabbata, ko kashi 1 cikin 100 bai tabbata ba, sai abin da ma Buhari ya taimaka mana ya kuma jawo wa Fulani ƙasƙanci da wulaƙanci. Ci gaba.
قرروا هذه النخبة الحاكمة السابقة وداعمينها إنه يسيطروا على عصب الحياة الموية، وتكون مفاتيحها في يدهم، وفوق كذا يسلموها لفرنسا، إنه الهوسة ما يقدروا يتصرفوا في أي شيء لما يرجعوا لفرنسا حتى في الموية.
Abin da suka yi shiri Fulani da Bazoum da kuma jajaye, domin da Bazoum ya gama lokacinsa to wani jan ne zai zo, domin akwai alkawari da Faransa da Fulani da mutanen Bazoum, ba dai baƙar fata a Nijar ya ƙara zama shugaban ƙasa ba. Allah ya saka maka Baba Cani, Allah ya ji ƙan mahaifanka, Allah ya albarkaci zuri'arka. To abin da suka shirya, duk inda aka san akwai wani ruwa sun yi survey, ya zamanto wannan gurin sun mallake shi, sun danƙa wa Faransa. Sai a ce da Hausawa da sauran 'yan ƙasa ba mu da ilimi, ba za mu iya amfani da wannan ruwan ba. Duk abin da muke so sai mun zama bayi a gurin Faransa. Ita kuma Faransa za ta ɗaure musu gindi su ci gaba da mulki a Nijar da Najeriya. Shine mukullin buɗewa ƙasashe guda 22 a kafa daular Macina. Ci gaba, Murna.
لو كان بازوم كمل حتى قبل ما يعني تيجي انتخابات ثانية، كمل والمشروع هذا نجح، كان فعليا الفلاني وبازوم رجعوا الهوسة زي ما لما دخل دان فوديو واللي استعبدوا الناس لين دخل الاستعمار.
كان هذا هو الجدول، إنه يرجعوا لنفس الحكم هذاك.
Da Bazin da Fulani shirin da suka yi ba don Baba Cani ya yi juyin mulki ba. So suke Hausawa su koma su zama bayi kamar lokacin Ɗan Fodiyo kafin shigowar Turawa. Abin da ya shafi shafin Adamawa har Kamaru, su dawo su zama bayi a ƙarƙashin Fulani. Nijar, Zabarmawa, Buzaye, gaba ɗayansu su zamanto ba su da ta cewa. Faransa kuma za ta dafa musu da Fulani da mutanen Bazin. Za a yi iban dukiya. Akwai gold a Sudan. Su Sultan Mayurno an yi da su, gold ɗin Sudan da gold ɗin Zamfara za a bayar Faransa ta ajiye a bankinta, su kuma su ci gaba da mulki. Dukiya ta Faransa, mulki nasu. Allah bai yardar muku ba, ci gaba Murna.
أظهرت هنا منظومة سوكوتو إنه هي قعدت على الطاولات وهي متورطة في شبكات نافذة مرتبطة بنخبة سوكوتو في توفير الغطاء الروحي والاجتماعي لتلك الصفقات، إنه يمنعوا الهوسة الأصليين، وحتى وحاطين هنا جوبر، إحنا ما نفرق كلهم، إنه هم يتقاسموا النفوذ والهوسة يصيروا في المكان هذول فعليا زي العبيد، ما لهم أي يعني ما لهم أي وجود إلا إنه هم يشتغلوا، لأنه هم اللي قادرين يخيطوا ويزرعوا، غير كذا ما لهم شيء.
Za a yi focus akan Gobir. I don't know why Fulani hate them. Za a yi focus akan Gobir, amma fa gaba ɗayan Hausawa za a kashe na kashewa, sauran za su zama bayi, saboda su ne masaƙa, su ne manoma, su ne masassaƙa, su ne migina, su ne dukawa, su ne maƙera, waɗannan ake buƙata. Amma za a yi focus azabtarwar akan Gobirawa. I don't know. Sometimes just I confused. Why? Muna ci gaba.
تسهيل صكوك التمليك المزورة.
Za a fito da takaddu wanda za a ka karɓa gonakin Hausawa da gonakin 'yan ƙasa na tsakiyar Najeriya. Za a ka rubuta waɗannan takaddu ana baiwa Fulani cewar kamar waɗannan mutanen suka sayar musu, wasu kuma ma an kashe su. In an kashe su ɗin, za a ɗauki stamp a sa a babban ɗan yatsansa a dangwala kamar su ne suka sayar da abin. Duk waɗannan suna shirye a yanzu zancen da nake muku, suna gurin Umar Faruk. Suna gurin Umar Faruk, ba a Sokoto suke ba, suna gurin Umar Faruk da yarjewar wa, da yarjewar Sa'adu Abubakar. Ci gaba. Kuma wanda ice Dawud a bawa Umar Faruk Buhari ne. Domin Buhari ya yarda da Umar Faruk a duk wani genocide da za a yi wa Hausawa zai iya yin kwaba ɗinta, domin an ce shi Bahaushe ne. Yawancin Hausawa ba su taɓa ganewa cewar shi ba Fulatani ba ne. Ci gaba.
بتوجيه مباشر من وزارة الداخلية التي قادها حسومي وبازوم، منح رخص استيطان وصكوك ملكية لأراضي تاريخية ومواقع آبار مهمة كلها تتبع للهوسة.
Hassoumi shine minista na cikin gida na Nijar. An fito da certificate, certificate, certificate na ƙasashe na 'yan ƙasa a Nijar, wanda duk Fulanin da aka ebo aka kai su ɓangaren Nijar, nan take za a ba su certificate. Ko ƙasar ta Hausawa ce, ko ta Zabarmawa ce, ko ta Buzaye ce. Da kuma su koɗaɗɗu mutanen Bazin, Faransa ta za ta yi musu kwaba. Idan abin ko ya ɓalle duniya ta ji, Faransa za ta kare su. Ci gaba.
قام حسومي وبازوم بتسليم الوافدين الجدد من الرعاة وعرب الشتات متجاوزين الأعراف والسيادة التقليدية لزعماء الهوسة.
Wow. Bazin da ya ebo mutanensa Ya shigar da su Nijar. Kar ku manta, wannan shigarwar ta fara tun kan Bazoum zama shugaban ƙasa. Tun yana minista. Da shi da wa suka shirya wannan abin? Da Gaddafi. Yawancin 'yan Nijar kun ɗauka ko Morocco ko Algeria ko Tunisia ko Libya suna son ku, ba sa son ku. Saboda ƙasar da suke ƙasashen baƙaƙen fata ne. Suna jin tsoron baƙaƙen fata, amma na ga kuna da kamar ilaƙa, kuna ganin kamar suna son ku. They don't like you. Ba sa son ku. Muammar Gaddafi, duk abin da kuka ga waɗannan jajaye a Nijar, to Muammar Gaddafi yana da hannu. Muna da su fa a Najeriya, suna nan a Kano. Amma su sun daɗe waɗannan. Amma sun fara yunƙurowa su ma suna so su nemi mulki. Ci gaba. Kuma da yardar Fulani. Ci gaba.
فعليا الهوسة أو حتى القبائل السوداء الأصلية لازم يكون عندهم قناعة. دول شمال أفريقيا وخصوصا الجزائر أو حتى المغرب ما يتمنوا إنه إحنا نقوم. إذا إحنا قمنا هم ما عندهم الثروات اللي موجودة عندنا.
Dole baƙaƙen fata, ba iya Hausawa ba. Za ku ji muna Hausa, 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 mu Hausawa ne kuma muna aiki na Hausawa muke. Amma duk sauran ƙabilu da muka ga za ku cutu, muna ɗan faɗa muku. Saboda in muka ce kowace ƙabila za mu ɗauke ta, to ba za mu yi al'ummar mu aiki ba. Amma muna focus ne akan ƙabilar mu da abin da yake faruwa a ƙasar mu. Amma fa wannan abin da yake faruwa, kar ku ɗauka a iya ƙasar Hausa yake faruwa. Yana nan yana faruwa a Nijar, a Najeriya, a Kamaru, a Chadi, a ko'ina. To amma mu muna aiki ne mu wayar da kan 'yan uwanmu Hausa su san hatsarin da muke ciki. To duka baƙaƙe da za ku ji magana ta, ko kai Bahaushe ne ko ba Bahaushe ba ne, ba zancen religion a nan, no. Ku sani Algeria, Morocco, Tunisia, Libya, wa'annan Egypt, wa'annan ƙasashen gaba ɗaya da na baƙar fata ne aka kashe, aka yi genocide ɗinsu, aka ɗebo wa'annan ba Larabawa ba ne, bayi ne na Turkiya da kuma Gypsy irin su Bazoum da kuma 'yan Janjaweed. To tashin mu mu baƙaƙen fata, to asara ce a kansu, domin ba su da arzikin da muke da shi a shimfiɗa a ƙarƙashin ƙasa. Idan muna cikin jahilci, muna faɗa da junanmu, to yana ba su dama su ka iban dukiyarmu, ko kuma suna haɗa kai da waɗansu ana ba su makami suna kashe 'yan uwansu. Kamar yadda zagon ƙasan da yanzu ƙasashen Laraba suke wa Burkina Faso. Suna murna irin abin da Burkina Faso ta shiga ciki saboda suna da gold. Kuma wannan ƙasashen suna shiga su satar gold ɗin ba tare ita da wannan Burkina Faso ta yi focus ba, domin tana yaƙar 'yan ta'adda. Da a zaman lafiya ake, Burkina Faso ƙasa ce mai bala'in dukiya. To su kuma waɗannan ƙasashe da aka karɓe daga hannun masu su, aka kashe su, sai Allah ya tsotse duk wani arziki da suke da shi, babu shi. Ba su da gold a ƙarƙashin ƙasa, ba su da ruwa, ba su da man fetur, ba su da gas. To rashin iliminmu, wayewarmu, rashin wayewarmu shine arzikinsu, domin dukiyar tamu za su yi ka'iba suna amfani da ita. Mun fi su arziki, amma za ka ga 'ya'yanmu sun tafi suna dako a can. Saboda me? Saboda mu an jahiltar da mu, an gidadantar da mu, mun ƙi mu fahimci cewar matsalar mu a Afirka ba iya farar fata ba ne, ba iya Faransa ba ce, no. Fulani su ne babbar matsalar mu. Duk wata masifa da bala'i da yau Bahaushe zai shiga, ko wani baƙar fata a Najeriya ko a Nijar, ku sani Fulani da mutanen Bazoum. Fulani, duk inda Fulani suke, ku sani su ne bala'inmu. Faransa, na'am, uwar gidansu ce, kamar mutum ne ce zai kashe ka, ba zai je ya kashe ka da kansa ba, sai i ba wani wuƙa i zo i kashe ka. Ƙaƙa za ka yi za ka ce wanda ya kashe ka ɗin nan shi ba shi da laifi, aiko shi akai. Dama yana so ya kashe ka, in ba so ya kashe ka, ai ba zai kashe ka ba. Ita su Fulani ba su da ƙasa. Kuma ɗazu in ɗora muku audio wanda kuka ji da kunnen ku, babban shehin malami ya yi fashin baƙi akan Fulani. Annabi Musa ya la'ance su, ya ce har abada ba su samu gurin zama ba, kuma duk wanda ya yarda da su shi ma sai ya haɗu da cuta. To ku san matsalar mu a Najeriya da Nijar, Fulani ne da Faransa Da Bazoum. Kusan wannan. Matsalar mu a Najeriya ba iya Hausa ba, duka ƙabilu wanda kuke jin harshen Hausa, kusan hatsarin da kuke ciki. A yanzu haka Faransa tana da base a Sokoto. Suna nan suna iban ma'adanai. Me yasa? Saboda duk kisan da ake mana kan duniya ta ji. Ai gashi nan an je an kai ƙara an ce ana genocide. Ba gashi ba an je an amfani da kuɗi an rufe maganar, zance ya wuce. Wa suka yi muku haka? Fulani da wa aka haɗa baki? Da Faransa, da Turkiya, da Iran, da Pakistan. To yau da mu 'yan Najeriya mu za mu fahimci haka, mu haɗa kai, mu hana Fulani mulki, ƙaryar Faransa ta ƙare. Duk abin da Faransa take amfana akan suna da mulki ne. Kuma su duk abin da suke bai Faransa na dukiyarmu don su ci gaba da mulki ne. A ran da muka hana su mulki, ƙaryarsu ta ƙare. Ko a Nijar ko a Najeriya, ba gashi ba a Nijar ana ma karɓe fasfo ɗinsu. To in muka hana Fulani mulki, yanzu shi wannan an karɓa fasfo ɗin shi. Shine ministan cikin gida na Nijar, yanzu an karɓe fasfo ɗin shi, ba dai koma Nijar ba har abadin abada, ba shi da fasfo, yana Faransa yanzu a zaune. Ci gaba murna.
تمت اتفاقية بين بازوم ونخبة سوكوتو حسومي مسعود إنه رجال الأعمال الفلاني يدخلوا يعملوا مشاريع البنية التحتية. دخلوا زي ما قالوا في تجار ثانيين الناس تحسبهم هوسة وهم من الفلاني، يعني يشتغلوا في القرى هذه اللي تسلمت للفلاني وهي حقت الهوسة.
A lokacin Bazoum, Hassuna shine minista na cikin gida. Ya buɗe boda ya shigar da Fulani wanda suka saka rigar Hausa kamar Mangal. Mangal mutane da yawa sun ɗauka Bahaushe ne. Da yawa mutane sun ɗauka Bahaushe ne. To ya buɗe, su sun sani, su Bazoum sun san su Fulani ne, sun san junansu, mu ne ba mu sani ba. To ya buɗe musu, sun shiga sun yi business. Gold ɗin da uranium da Faransa take iba. Da a lokacin nan Nijar tana cikin talauci da ƙasƙanci da wulaƙanci, kuma daula ce wacce a kurkusa ba daula mai arzikin Nijar. Irin gold ɗin da Allah ya shimfiɗa a Nijar, da ruwa da Allah ya shimfiɗa a Nijar, da uranium da ma'adanai, wasu ma ba a gano su ba. To 'yan ƙasar bayi ake so a mai da su. Duka ba nan can wai Bahaushe ko Bazabarme, dukkanku 'yan Nijar ku san wannan. Wannan juyin mulki da Baba Cani ya ceto mu, ya ceto baƙar fata, ba iya Najeriya da Nijar ceto ba, Kamaru, Chadi, har Burkina Faso da Mali da saura duka ya ceto mu. Saboda haka in kuka ga Allah ya yi wani abu haka, ku daina fito na fito. Waɗanda kuke adawa da Baba Cani, kuna adawa ne da Ubangiji. Ni kaina akwai miƙiya Cani da suka yi ƙoƙari su cusa min ƙiyayya. Saboda me? Saboda aka yi juyin mulki na yi farin ciki, na yi murna. Har wata ran na taɓa wani audio wanda nake da na sani. Saboda ji ina ba za su yi min ƙarya ba. Bini ba kasafe nake ɗaukar magana ba. Akan na ga mulkin soja, mulkin soja wani sa'in yana da wani kurakurai. To sai da na yi bincike a karan kaina, sai na ga ai ba wannan Baba Cani, ai Annabi Nuhu ne kawai. Annabi Nuhu ne mai ceto. Ci gaba murna.
بعد ما استلموا وسلموا الأراضي لرجال الأعمال الفلاني، هنا قرروا إنه هم لازم يفصلوا الهوسة عن بعض، فبدوا بجوبر. هم دائما مهتمين بجوبر اللي في النيجر، لأنه هم يعني الجوبراوة اللي جابهم دنفوديو أغلبهم قعدهم في نيجيريا، لكن جوبراوة اللي القالاوة وكذا هجروهم أغلبهم راحوا على النيجر. فهنا ركزوا عليهم إنه كيف ممكن يشقوا صفهم.
Wow. Allah sarki, waɗannan bayin Allah, zuciyata tana karyewa in na ji irin bala'in da Fulani suke shirya musu. An yi niyya a raba Gobirawa biyu. Kalmar Gobirawa, Fulani su suka gobartar da waɗannan al'umma, kar su ce su Hausawa ne. Ana tafe, ana tafe sai a ce ai ba ma Hausawa ba ne, kuma har an fara. Kuma su ma Gobirawan sun riga sun saba ba sa iya ce su Hausawa ne, to duk makirci ne na Fulani. Aka raba su biyu, Gobirawan da aka kakkashe a Alƙalawa Na sha faɗa muku an kakkashe Gobirawa. Aka ebo Fulani aka yi musu tsaga, na sha faɗa muku wannan. To sai aka raba su biyu, wasu suka yi Nijar, wasu suka yi Najeriya, amma yawanci sun fi a Najeriya. To akwai plan da ake a raba kansu, a haɗa su faɗa a junansu. Da Allah ‘yan uwana Hausawa, kar ku yarda a haɗa ku faɗa. Wanda za su haɗa faɗan nan gaskiya ina ganin su, waɗanda za su cutar da ku, wallahi akwai su a cikin Gobirawan, kamar irin su Salihu Jangwarzo, irin su Lawali. Waɗannan masifa ne da bala'i akan Gobirawa, kafin zama masifa akan kowa. Ana ɗauraya, akwai maganganu masu muhimmanci, gobe za mu fara da su saboda kar odiyon ya tsawo. In kina da wani abu ki faɗa sai mu rufe.
تمام، أجل نوقف عند حق جوبر، بكرة نكمل كيف الاستراتيجية اللي قدمتها سوكوتو لبازوم وهسوم إنهم يعملوها.
To gobe za mu dakata a nan, gobe za mu ɗora akan wanda plan ne Sa'adu Abubakar Ibawa Hassun, minista na cikin gida na Nijar, ƙaƙa za a raba Gobira, ƙaƙa za a yi halakar da su a hankali a hankali a karɓe ƙasarsu. Sauran Hausawa kar ku ce ai ba da mu ake ba. Duk masifar da kuka ga Fulani sun fara daga Gobir suke fara ta, kuma ta yaɗu gaba ɗaya a Afirka gaba ɗaya. Fulani, ina ba ku tabbaci. Wannan kisa da kuke wa 'yan uwanmu a Alƙalawa ko a Katsina ko a Zamfara ko a Kebbi ba zai hana mu kore ku ba. Hassun, na tabbata kana jin Hausa kuma kuna jin odiyoyinmu. Bazoum kan ba zai ji odiyon ba. Amma abin da na tabbatar, wannan odiyon su Hausawan kansu ba za su fahimci abin da muke faɗa ba kamar ku. Saboda makircin da kuka shirya ya fi ƙarfin ma Bahaushe ya iya gane me muke faɗa. Amma ku kun san abin da muke faɗa. Abin da na tabbatar, wataran sai kun ji an daina ce Gobira sai dai a ce Hausawa. Domin duk abin da kuka shirya Bagobiri i kasa ce shi Bahaushe ne, dai ce shi Bagobiri ne. Don a goge tarihinsa a ce ba shi da asali, shi ba Bahaushe ba ne. Za mu fito mu fashin baƙi a kai. Da Allah ‘yan uwanmu da kuke ƙasar Gobir, ku kula, akwai waɗanda suke cutar da ku ba ‘yan uwanmu ba ne. Duk wanda kuka ga ana kashe kuɗin nan ba sa magana, wallahi ba ‘yan uwanmu ba ne. Na san marasa ƙarfin Hausa ana cutar da su a Katsina, a Zamfara, a Gobir, a Kebbi. Amma abin da nake tabbatar muku, za mu ɗauki fansa. Ku yadda da kanku, kuma in kun ji audio irin wannan ku yaɗa shi gabar da yamma, kudu da arewa. Zaɓe ya kusa, Hausawa. Kuma kokawa kusheyin 'yan uwanmu da Fulani suka kashe, kar ku fito zaɓe. Ko nawa mai kar ku fito. Na gwamna, na shugaban ƙasa kar ku fito, wa za ku zaɓa? In aka ce muku ko ku fito ko kar ku fito, ai za a ci, tsaya ku je ku yi, wahalar banza za ku sha. Kun manta zaɓen da kuka yi Bola Ahmed Tinubu? Ni kaina ban san miliyan nawa na kashe Bola Ahmed Tinubu, bai san ba, ban san shi ba, akan Bayarabe ne. Dan kar Bafulatani ci, amma daga ƙarshe ya ci amanar mu, ashe bakin su ɗaya da Fulani. Yanzu ma akwai plan tsakanin Bola Ahmed Tinubu da Rabi'u Musa Kwankwaso. Atiku Bafulatani ne. Manjo Almustapha Bafulatani ne. Kwankwaso da Peter Obi, wannan plan ne. Kun san dai Peter Obi ubansa Bafulatani ne ko? Wanda bai sani ba koma Jaruma Hausa, za ku ga mun ɗora shi da kayansa na Fulani. Fulani, abin da na sani, za ku bar ƙasan nan. Haka halin duniya yake. Shekara 200 kuka yi kacal, wanda suka ninka ku sau huɗu sun zama tarihi bare ku. Muna godiya murna. Kwana lafiya.